Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Aminci Novels TV, inda muke ci gaba da karanta littafin Zarar Bunu wanda Fatima Umar Kas wato Momin Mihal ta rubuta. A yau za mu tashi a kashi na biyu. Biyu idanun dabba ɗan da ƙyar. Sai kuma ƙwaƙwalwata ta kuma tariyo mini lokacin da na shige ɗakin ba tare da an farga ba, sai dai bokitin da na sani na tsinta a hannuna ina kwararawa jikina bayan shigar tawa. Tabbas da na san wannan tashin hankalin zan je na tarar da ba zan shiga ba. Ta kasa haihuwa da kanta, kuma gashi babu damar yi mata aikin. Fitowa na yi ina haɗa hanya kamar zan kifa, na dawo barandar. Ga rana haka na yadda na ga rana haka na ga dare, domin duk iya sata ta bacci haka ya ganni ya yi gaba. Ni kaɗai na san irin tashin hankalin da nake ciki a wannan lokaci, domin ban san ma babu takalmi nake yawo ba sai da aka ankarar da ni. Mutane da yawa sukan ce ina da saka abu a raina har ya dame ni, sai dai abin da suka kasa ganewa ni mutum ne wanda in dai ina son abu to kawai ina son shi da dukkan zuciyata. Idan abu bai mini ba, ba zai taɓa yi mini ba. Ni kaɗai na san irin tarin ƙaunar da nake yi wa Fatima. Cikin ikon Allah da asuba gwagwarmayar ta ƙare ta sauka bayan an kwana ana abu ɗaya da taimakon Allah da na likitoci. Cike da jin daɗi mahaifiyata ta fito ta sanar mini. Ta hau murna bakina ya kasa rufuwa sai ka ce mai tallan makilin. Sai dai murnata ta koma ciki lokacin da na ji wai wata jijjigar take tamkar kazar da aka jefe ta da wuƙa haka na fara tafiya, domin gaskiya na fara fidda rai da ita. Da ƙyar da suɗin goshi aka shawo kan matsalar ta daina jijjigar sannan ta samu bacci. A ƙarshe yakan iya sanyawa a rasa uwa ko abin da ke cikinta idan ba a ɗauki mataki ba, wato na yi mata tiyata domin samun damar ceto ransu gaba ɗaya ko ɗaya daga cikinsu. Yawanci mata masu haihuwar farko su ne suka fi yinsa, kaso 70 cikin 100 na matan da ke samun cutar masu haihuwar fari ne, kuma yana iya faruwa idan ya kai wata 5 zuwa sama. Akwai abin da ake kira da pre-eclampsia, shi ne kafin lokacin haihuwar da lokacin naƙuda da kuma bayan an haihu. Waɗanda aka fi samu shi ne lokacin haihuwa ko kafin haihuwar. Na bayan haihuwa bai wuce kaso 28 cikin kashi 100 na mata da ke samunsa ba, shi ma yana da kalar nashi haɗarin sosai. Duk za su iya janyo sanadiyyar rasa ran uwa a kowane lokaci. Maganar da likita ya ci gaba da yi ta sanya ni mayar da hankalina kansa ina mai sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ashe dai shi ya sa tata matsalar ta yi ƙamari tunda ta yi kafin naƙuda, ta kuma yi lokacin naƙudar, sannan ta ƙara yi bayan ta haihu. Jin ya kuma yin shiru ya sanya ni jefa masa tambaya. To amma waɗanne matakai mace za ta bi domin gujewa waɗannan matsalar? Ya gyaɗa kansa sannan ya cire hularsa ya ajiye a gefe kafin ya ce, ana yawaita gwaji na fitsari da hawan jini domin daidaita kar ya hau sama, idan ya hau kuwa a ɗau matakin saukar da shi. Wato samun ingantaccen abincin da zai ƙara mata lafiya da kuma kiyaye ta daga faɗawa jijjigar. Bed rest, samun wadataccen hutu da kuma gujewa dukkan abin da zai iya ɗaga blood pressure ɗinta. Sai mata allura, akwai aspirin na yara mace za ta iya shan shi don kare kanta saboda zai rage mata kashi 15 da kamuwarta da wancan cutar. Sannan akwai matakan da za su ba ta kariya da ake bi kafin zuwansa. Misali bin duk wata hanyar da zai sanya jinin mai cikin ya sauka ta hanyar shan magunguna ko kuma ba ta shawarwarin kwantar da hankali da ƙoƙarin kawar mata da dukkan tunanin da zai kawo hawan jinin. Kula da yanayin abincin da take ci, waɗanda ba su kamata ba akan hana ta cin su, zuwa awo da yin gwajin fitsari da jini akai-akai da sauransu. Jinjina kai Na hau yi kamar ƙadangare ina juya kalamansa cikin kwanyata kafin ƙwaƙwalwar tawa ta ci gaba da dawo mini da abubuwan da suka faru. Har lokacin da na shiga ɗakin ba ta farka ba. Na ɗauki jaririyar na rungume ta ina jin ƙaunarta na ratsa ilahirin jikina. Lallai wannan 'ya mai tsada ce. Sai lokacin hankalina ya fara dawowa jikina. Har kwana 3 bata farfaɗo ba, wannan ya fara ɗaga hankalina. Sai dai likitocin suka ce kar na ɗaga hankalina. Sai dai likitocin suka ce kar na damu, za ta farka. To ko shi ne suman da ya ce mini suna zarcewa? Sai a rana ta huɗu da haihuwarta sannan aka sanar mini ta farfaɗo. Ba ɓata lokaci na shige ɗakin, ban damu da mutanen da ke ciki ba, na rungumi matata a jikina cike da tsantsar farin ciki. Kallon da take yi mini na ƙurilla ya sanya ni ɗan sakinta. Ɗakin na ga ta juya tana ƙarewa kallo da mutanen ciki, sai kalle-kalle take yi. "Fatima, sannu, kin farka ashe?" Bata bani amsa ba sai bi na ta yi da kallo. "Haihuwa fa kika yi, kin ga 'yar nan kusa da ke, amma fa gaskiya kin sha wahala," na ce ina ɗaukar jaririyar na ɗora mata a kan cinyarta. Ita ma kallonta ta yi sai kuma ta fiddo ido ganin ta ƙure ta daga jikinta. Cikin azama na tare ta kafin ta kai ƙasa, raina ne ya fara ɓaci. "Menene hakan kuma za ki turo ta? Baki san ke kika haife ta ba?" Da sauri na ga ta dafa kanta da dukkan hannunta ta rintsa ido. Wata likita ce da ta shigo da sauri ta nufo ni tana ce mini na fita don Allah kar na musu hayaniya, domin duk masu jinyar ba su buƙatar hayaniya. Haka na fito jiki a saɓale tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Yusuf, ina tunanin fa ƙwaƙwalwarta ta juye, ta manta da wasu abubuwa a rayuwarta, domin ko ni bana zaton ta gane ni, kamar ma har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Maganar mahaifiyarta da ta yi a sanyaye kamar mara lakka ta daki ƙoƙon kaina. Hakan ne ma, ai shaiɗanu ne dama suke zuwa wa mace a lokacin da za ta haihu. Allah ya yi da sauran ranta ma da ba za ta rayu ba, don rayuwarta suka nema. Na ji mahaifiyarta ta taɓa zancen. Ban tsaya na kuma saurarar su ba sai kai tsaye na nufi ofishin babban likitan a ƙufule ina huci, ko sallama babu na afka. Na fara tuhumarsa a ya aka yi matata ta samu cutar taɓin hankali daga zuwa haihuwa. A nan ya nemi na zauna ya mini bayani. Da ƙyar na zauna zuciyata na zafi har ya fara yi mini bayani. Kallon shi na yi kafin na ce masa, "So amma waɗanne alamomi ne idan aka gansu a jikin mace mai juna biyu ake nuni da za ta iya yin jijjigar?" Ya gyara zama kafin ya ce, "Da yawan mata za a ga wasu alamomi da zai nuna sun kamu da wannan cutar, sun haɗa da ciwon kai mai tsanani, hawan jini, wahalar numfashi, tashin zuciya da amai, ciwon ciki ta gefen dama, wahalar fitsari, gani dishi-dishi ko a dinga ganin abu yana zama biyu, kumburin hannu, fuska da kuma gefe, faruwar ƙiba mara dalili, ciwon suga a lokacin da mace ke da ciki." Ya yi shiru alamun ya gama. Ni ma shirun na yi har wasu 'yan sakanni suka shuɗe kafin na kuma ce masa, "Waɗanne haɗarurruka to take da su?" Kai tsaye ya bani amsa, "Illolin da take haifarwa sun haɗa da lalacewar hanta, huhu, ƙoda, ido ko zuciya. Illar da za ta yi ta danganta da yadda ta samu mace. Mahaifanta kan rabu inda take da kwance tun lokacin haihuwa bai yi ba, nan da nan jini zai ɓalle da zuba, haihuwa kafin lokacinta, mutuwar yaro kafin lokacin haihuwa daga sati 20. Idan ya kasance mutum na jijjiga tare da kasa motsa gaɓɓan jiki da rashin sensation wato feeling abu a wasu gaɓoɓin, fita hayyaci.
Kiran wayarsa da aka yi ya sanya shi dakatawa da maganar da yake yi, ɗaukar wayar yayi yana amsawa, yayin da nima na yi shiru ina jiran ya gama wayar na yi masa tambayar da ke ta kai kawo a ƙwaƙwalwata. Bayan ya gama wayar sai na ji ya ɗora. Waɗanda ke da haɗarin kamuwa da wannan cutar ana gado idan akwai wani makusanci da ya taɓa yi a cikin dangin mace mai ciki, ko uwa ko 'yar uwa ko ƙanwar uwa da sauransu. Idan mace ta taɓa lokacin haihuwa, to za ta iya samun tsinkau-tsinkau. Shekaru, yanayin girman mace: Yawanci idan mata suka manyanta suna haihuwa, su ma suna samun